Hakika dangane da halin da ake ciki a faɗin Najeriya rangwacakar baki ɗaya na hali na matsi da hali na ƙaƙa na kayi, yunwa da fatara da talauci. Wannan ta sa al'umma suka fito suka fara yunƙuri domin yaƙar wannan zalunci da ake yi wa al'umman Najeriya ta hanyar gudanar da zanga-zangar lumana, wacce ta fara haifar da wasu yamutsi dangane da wannan al'amari. Dai hukumomi suka tashi tsaye don ganin an kawar da wannan al'amari. Amma dai ana ta ci gaba da gudanar da wannan zanga-zangan a wasu jihohi, yayin da wasu jihohin aka sa dokar ta ɓaci akan wannan zanga-zanga. To a don haka ne dai a Najeriya a yanzu haka muke ɗauke da wani jawabi daga bakin shehin malami Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda guda ne a cikin malamai na Allah kuma malamai na tauhidi wanda suke ƙoƙarin tabbatar da tauhidi da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a dukkan al'amuransu, wanda yadda ake ta gwagwarmaya tare da faɗi tashi akan abin da ya shafi halaccin zanga-zanga ko kuma haramcinsa. Ya yi wasu batutuwa dai da dama a cikin huɗubarsa ta jiya da ya gabatar a kan mambarinsa a jihar Bauchi, wanda a yanzu haka dai ya magana akan zalunci da kuma yadda addini ya ba da damar a yaƙi zalunci. Haka zalika ya yi magana akan malaman Najeriya akan demokuraɗiyya, wanda ya yi muhimmin ta'aliki a kai, da kuma batun ziyarar da malamai suka yi fadar shugaban ƙasa kan batun halin da talakan ƙasa ke ciki, inda ya ƙalubalance su a kai. Sannan ya ƙalubalanci duk malamin da yake ganin cewar ba za a fito a yaƙi da zalunci ba. Haka zalika ya kira ga al'umma tare da wasu muhimman bayanai dai a yanzu haka da muka tanadar muku, wanda za ku ji daga bakinsa. Fatanmu dai har kullum Allah ya tushe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya ƙara kare malamai irin su Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda maganar su ba ta cin karo da juna, kullum batu suke akan gaskiya, adalci da kuma kawar da zalunci, tare da kira ga malamai akan su tsaya akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro, da wannan zamu ce ai sauraro lafiya.
Kai, abin da suke Albani kama yanzu, idan ka bi akan wannan matsala da ake ciki yanzu a Najeriya, sai ka ɗauka kamar maganganun suna cin karo da juna, ko ba ka bane? Can kamar yana goyon bayan zanga-zanga, can kuma yana faɗa da zanga-zanga. Ko ba gani abin da suke bane? Ba ku gani? To ni ma haka suke mini, sai su ɗauko maganganu na nan kamar ina goyon bayan zanga-zanga, nan kamar bana goyon baya. Kaga duk mai kawo wannan cimma manufa. Shi mai son ya kare zanga-zanga sai je ɗauko maganarka da ta yi kama da a yi zanga-zanga sai saka. Shi kuma da yake so ya haramta zanga-zanga sai je ɗauko maganarka ko fatoyin da ka bayar ko take magana haramcin zanga-zanga sai zo ya saka. Kaga an rikita al'umma, shi kuma ya cimma manufarsa. Amma in duk da ku mun adalci, tun da wannan matsala ta taso, za ka kawo min kalma ɗaya da na yi magana akan zanga-zanga na ce ko halal ne ko haram ne? Tun da wannan matsala har zuwa yanzu, ka kawo min karatu ɗaya da na yi ko a huɗu ba na ce zanga-zanga halal ne ko haram ne a wannan lokaci, akwai? Babu, babu. Amma in ka bi karatu na shekarun baya, kun san ra'ayina, kun san fahimta na, kun san aƙida na akan zanga-zanga, a fili take, na an sani. Sai na ga ba buƙatar yanzu a wannan lokaci na ma yi magana. Amma duk da haka sai a ji a ɗauko waɗansu abubuwa a nuna yanzu na yi su don cimma manufa, yanzu na yi su. Yanzu dubi wata kalma da na yi, har ma wani wadda daga cikin ɗalibai na sai da ya kira ni, ce, "Malam, wannan magana taka ko za ka yi taliki a kai?" Sai na ce masa, "Me kake ganin yake tilasta?" Sai na za mu zuga mutane su ɗauki makami su yaƙi azzalumai. Ban kauce ba, kuma ba zan kauce ba. Ayar da ta sauka farkon yaƙi, wala zalunci ta ambata. Qutila lilladina uzina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu.
Wa inna Allaha ala nasrihim. Ita ce ayan farko da ta umarni a yaƙi, sai ta ambaci zalunci. Allah ce an yi izini ma waɗanda ake zaluntar su su tashi su yaƙi. To kuma yanzu ni dan kana so ka haɗa ni da gwamnati, to kuma sai zan janye wannan magana? Wannan ne Allah ce wa harridil mu'minina al qital. Me wa harrid? Ka zuga, aka ce mana ka zuga mu'mina su yaƙi, ka zuga su, ka kwadaitar da su. To me abun janyewa ciki? In yaƙan azzalumai ne. To yanzu da na ce a yaƙi azzalumai, na ce a yaƙi Tinubu? Na ce a yaƙi gwamnan Bauchi? To in Tinubu ya zo ya ce da shi ake, zai to da kai ake, kuma ka yadda kai azzalumi ne kenan. Yawan gwamnan Bauchi ya ce da shi ake, ya ce da shi da kai ake, ka yadda kenan kai azzalumi ne kenan. Eh, maganar zalunci ne muka yi, kuma maganar zalunci ne ya ƙunshi duniya ne ga baki ɗaya, ba wani ka ambata ba. Ko wani muka ambata? Shin manzo Allah, mutanen Makka da ya yaƙa, suwa yaƙa? Azzalumai. Dan Fodiyo da ya yaƙi a ƙasar nan, suwa yaƙa? Azzalumai. Muhammad bin Abdul Wahab da ya yaƙa, wa ya yaƙa? Azzalumai. Mahadi na Sudan da ya yaƙa, wa ya yaƙa? Azzalumai. Yaƙan azzalumai kuma a sa a yaƙe su wata sabuwar magana ne haka a da ce fito ya taliki akan ta janye ne. Kun ga demokuraɗiyyar nan, wallahi ina da hali yau da zan iya yaƙatta da ba abotanta, wallahi ba za ta kwana ba, wallahi ba za ta kwana ba. Da ba saboda ba mu da hali ne. Sai kar ka ɗauka wata magana ne wai yanzu ka je ka ɗauko ta shekarun ba ka saka don ka ɓace ni, yanzu ma a kanta nake. Duk abin da kai ka je kai ba, in abin da ya fi zuga ka je ka yi, ka je ka yi. A ba ni ba da munafurci ba, na kuma ɓoye ra'ayina ko fahimta ta. Yawwa, amma matsalan kidahumai ne, balidai ne, wawaye ne, waɗanda su ba sa fahimtar saƙon da ake isarwa. Kana gabas suna yamma, kana kudu suna arewa, ba sa fahimta, ba sa fahimtar saƙon da ake so a isar, ba sa fahimta. Don haka nan ka je ka ɗauko wato na ko magana na wani raddi da ka zo ka saka a yanzu a daidai lokacin da ake ciki don ka haɗa da gwamnati, ka aikin banza, aikin banza kai. Yawwa, kai ne kake tsoron ɗauri, kai kake tsoron kamu, kai ne an kama ka zaka fito kai raki, kai na ka fito kai raki, la'allan kai wasu maganganu ma ka janye su. Tun da nake nan ka taɓa jin wata magana ne da janye ta yau saboda ayan da mu ji tsoron fassara don wani dan kwangila, don dan wani abu. Allah sauwaka. Abu na gaba shine malaman Najeriya kan demokuraɗiyya. Wallahi malaman Najeriya yawancin sun samu ruɗu akan demokuraɗiyya. A ganin ku me yasa suka samu ruɗu ne malaman Najeriya ne kan ne? Son zuciya ne? Da kwaɗayi? Eh, son zuciya da kwaɗayi dai haifar musu da wannan. Wallahi malaman Najeriya in kana bin su sun samu ruɗu. Son zuciya kuma ya kai su. Kun san da yasa ce sun samu ruɗu? Ku biyo ni ku ji. Idan lokacin yin rajista ya zo na zaɓe, voters card, sukan ce wa mutane ku fito ku yi rijista don ku samu daman zaɓe. In ba ku yi rijista ɗin nan ba, 'yan kudu da wadda ba musulmi ba da su mamaye siyasa ɗin, ya zanto sun fi ƙarfinmu, sun mulke mu. Haka nan mun san demokradiyya nan dai kafurci ne, ba ta halatta, amma bisa darura ku je ku yi. Suna faɗa ko ba su faɗa? Haka ma suke faɗa, bisa darura ku je ku yi. Haka ne? In zaɓe ya zo, har matan aure na kulle, eh, an kai su, ku fita ku yi layi saboda darura ne, saboda in ba mu yi zaɓen nan ba, kafirai za su hau kanmu, sallan ma da iya haɗa mu, kaza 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 kaza. Har mata da su fita suna layi, ga layin maza, ga layin mata. Haka ne demokuraɗiyya ko? In suka da suna kana cewa demokuraɗiyya nan ba musulunci ba ne, ta saba musulunci, amma muna yin ta ne bisa darura. Suna faɗa ko ba su faɗa? Ai mun ji.
Wajen voters card darura ta shigo. Wajen zaɓen mata su yi layi, darura ta shigo. Haka ne? Wajen ayi demokradiyyar kanta, demokradiyya ta zo. Ko? Darura ta shigo ko? Kuma dukan ku mun yadda darura takan sa ka aikata abu na haramun. Haka ne? Ba mai ji akan wannan ittifakan. Darura takan halatta maka abin da yake menene? Haramun. Kama lokacin da talakawa suka fito suke neman haƙƙinsu, suka yi amfani da yaren da su 'yan siyasa ba sa jin sa sai shi bisa darura. To wannan kan haramun ne amfani da wannan darura. Wannan kan haramun ce. Kowane malami da aka ji shi da ɗan rawaninsa. Nan ka darura ba ta aiki. Nan ka a darura ta biyul mazura ta babu ita. A can ne take aiki. Da Allah ba samu rudu ba. Alhali a Roman demokuraɗiyya duk su kafirin su kafa ta, demokuraɗiyya ba ta tafiya sai da wannan. Kai, a demokuraɗiyya ba a zaɓen mutum a zuwa masa idanu. Ba a zaɓen sa a zuwa masa idanu. Sai an sa masa idanu, ana magana da baki, ana rubuce-rubuce, tukune dawo hanya. Ko ba ka suka ba a wurin su ba? Sai sa babban roman demokuraɗiyya su a wurin shine demonstration, zanga-zanga, neman yanci. Sun suka kawo demokuraɗiyya, sun suka kawo wannan fa. Saboda sun san ba wahayi ba ne, ra'ayi ne. Zai yi karkata da wani ra'ayinsa ɓacecce. Ko ba gane ba ne, sai suka kawo wannan. Yanzu Allah akwai hankali ka ce demokuraɗiyyar a yi ta bisa darura, a yi zaɓe bisa darura, a yi rijista bisa darura, abinda kuma demokuraɗiyyar ta kawo kace ko a darura ba za a yi ba. Ga malamin nan na Gombe, ɗan siyasa na Gombe, dan Allah ba, ba kuma dan Allah yake yi ba. Amma abin da yake tsoro zanga-zanga, abin da yake jin tsoro faɗuwa zaɓe. Yasa nake cewa waɗannan malamai masu rauna ɗin suka je suka shugaban ƙasa ba su gaya masa gaskiya ba. Wala kwaram suka je. Ko abin da suka faɗa suna ganin gaskiya ne, ba shine gaskiyan ba. Kun san da yasa ba shine gaskiyan ba? Wallahi kafin su je gurinsa, shugaban ƙasa ya san me zai yi a bar wannan zanga-zanga, ya fi ku sani. Kai yaro kankani ma cikin mu nan ka zaɓe shi, ya ka tambaye shi zai gaya maka. Kowa zai gaya maka. Yau gwamnati in tana so a daina wannan zanga-zanga ta san me za ta yi. Ta sani. Kuma abin bakin ciki gwamnati ta san da suka je ko ba su yi wannan maganan ba. Ai kamata yadda kuka je. Abin da ka sani shi ya kawo mu. Wannan subsidy da ka janye shi a radda kawo ka faɗa, shi ya jawo musiba. Shi ya jawo talauci. Ko ka janye ko kuma da zuwa gaban zaɓe zo da mu janye maka, ba za mu ci a zaɓe ka ba. Wannan kawai an gama, ku taso ku dawo, kawai an gama saƙon. Amma sai suka je suna cewa wai a jama'a sun shiga halin kaka na kai, akwai yunwa a ƙasa. Akwai da bai san wannan ba, shi bai sani ba. Bai san yadda ake sayar da buhun masara ba ne a kasuwa? Buhun shinkafa bai san yadda ake sayarwa ba? Galan ɗin fetur bai san nawa ake sayarwa ba ne? Bai sani ba? To ne kuje ku gaya masa? Ku gaya masa in bai dawo da subsidy ba zai faɗi a zaɓe. To wannan yaren zai ji shi. Kuma in ba wani suka faɗa, duk abin da suka faɗa ƙarya suke yi. Koram ne kawai. Wallahi koram ce. Ni na ɗauka yan siyasa ne ko suke jin wannan yaren. Wallahi ni ban ɗauka malamai ma suna jin yaren yaran nan ba da suke amfani da shi. Ni na ɗauka yan siyasa ne kawai suke ji. A malamai ma suna ji. Har sun taya da 'yan manyan rigunan su da rawanin sun je shugaban ƙasa. Oh, inna lillahi wa inna. Allah ka sami abu domin ka, ba dan wani ba, ba dan tsoron wani ba, ba dan shakkan wani ba, ba dan Allah ka sami komai khalisan da wajhika. Ka inna lillahi. Wallahi malaman Najeriya suna ban mamaki. Yanzu ashe kuma kuna jin wannan yaren? Wannan language din kuna jin sa? Ni na ɗauka siyasa ne kawai suke ji. O yanzu ne kuka san halin da ake ciki? Saboda kun ci kun yi ɗima ɗima da kattan ciki ko?
Ku hau mai kyau, ku sa mai kyau, ku ci mai kyau. Wasu kuma na masara ma ya gagara. Yanzu ne kuka san haka ko? Yanzu ne ku je wajen shugaban kasa ko? At this time, at this very moment. Too late. Allah, wannan bai jawo muku daraja ba, ya jawo muku kaskanci ne. Yanzu ne kuka gane halin da ake ciki? Yanzu ne kuke understanding din this language din ko? Kai, Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka, Allah ka sami abu domin ka. A'a, very surprised. Wato malaman Najeriya komai da ruwa tana shiga, amma neman haƙƙi ta hanyar yaren da suke ji baya shiga nan. Nan ga kowa iya kalmar haramun, kowa haramun, haramun. Mun yadda haramun ne, amma da ruran ba muna magana da rura ce fa. Ko ce zanga zanga halal bace, amma ba da rura ita. To yanzu dubi sharrin Madakhila, wannan ƙungiyar, wato duk cikin ƙungiyoyin zamani na ba mafi sharri irin ƙungiyar Madakhila. Kun san dalili? Su gaba ɗaya ma tukunna ba su yadda ma a yi demokuraɗiyyar bisa darura ba, dan ba za ka taɓa jin sun zaɓe ya zo ko lokacin voters card su ce a ji a yi ba, ko in zaɓe ya zo ce a ji a yi ba, ruwan su ba su yadda ma a yi ta bisa darura ba. Ka gane? Ba su yadda ba ma. To wani abun mamaki, the worst part ɗin shine idan aka kafa gwamnatin a bisa demokuraɗiyya ɗin da ba su yadda ko a darura a yi ta ba, sai su ce ku yi musu inkari ma akan mimbari haramun ne. Su ce dai ka je ka zaga ka same shi. Su kuma ban taɓa ganin wani ɗaya daga cikinsu ya zaga ya samu waɗannan shugabannin a keɓance ya ja hannunsa ya masa da siya kai adalci ba, mu taɓa gani ba. To kaga sharrin su, su ba su je suka yi musu aka toshe masa. Amma in ba iskanci ba, ba kwa kwaɗaitar da mutane su je su yi voters card, ba kwa kwaɗaitar da su yi zaɓe, ba ku yadda ma a bisa darura a yi demokuraɗiyyan ba, kuma aka zaɓi mutum bisa demokuraɗiyya, kuma kuka fito kuke kare su. Kai, ku 'yan iska ne wallahi, wallahi ku 'yan iska ne, ba ku da mutunci. Wannan iskanci ne ai. Abin da bai shafe ka ba, ina ruwanka? Kai, yau da za a yi juyin mulki a ƙasar nan, wani ɓacecce ya zo ya hau, wannan sai sun koma bayansa, sai sun koma bayansa da sunan cewa ayi shugaba da'a, kuma su siffanta da khalifa irin ɗan da ai khalifa aka ce ai masa haka ne mana. Ba sa bambancewa, ba sa bambancewa. Irin ɗa'an da ake wa khalifofi shi suke cewa wa 'yan siyasa. Wannan iskanci ne, zalunci ne. Khalifofi masu aiki da Qur'ani da hadisi, wani da yake aiki da constitution, addinin Amerika, addinin Birtaniya, addinin Turawa, shi kake karewa. Fatiha bai iya ba, sallah bai iya ba, kai salatin Annabi bai iya ba, amma ka zo ka fifita shi akan masu karantarwa, na fifita shi akan masu karantarwa, kuma ka ce wani ka zo ka gyara kenan. Manzala ba aiko shi wajen shugabanni ba, su ka amma sai abin da suka ga dama, ko su ci karansu ba babbaka. Yanzu wannan zaluncin da ake yi, in malami bai yi magana ba, wallahi sai Allah ya tsine masa albarka. A lokacin da aka ce ƙasar nan mutane suna cin ganye, suna cin tafasa, yaɗiya, tafasan ma babu, amma cinye ta buntu wasu suna ci, ruwan ɗan wake ana sha kamar akuya, dusan awar ana ci. A wannan lokaci ne aka ce wai jirgin da shugaban ƙasa na rode zaga an sai shi biliyan 5, biliyan 5. 'Yan majalisa suka sa hannu a saya masa sabon jirgin sama na yawace yawace. Aka ɗauki biliyoyin kuɗi aka biya ma 'yan majalisa su sayi motoci. Dole ta saka su. Kai, kun ga huɗu nan da nake yi yanzu, magana da nake, wallahi idan ina jin yunwa ban sana yi ta ba. Jiri zai kama ne, don energy ɗinka shine abinci. Allah ya kaddara ba za mu rayu sai da abinci. To a hana ƙasa abinci, a kawo mana talaucin da ba Allah ya kawo mana ba. Wallahi wannan talauci ba Allah ne ya kawo shi ba.
Shugabanni suka kawo shi. Duk malamin da ya ce Allah ne kawo shi munafiki ne. Abu ɗaya malami zai faɗa a yarda, a ce Allah ya jarrabe mu ne da waɗannan shugabanni don su azabtar da mu saboda laifinmu, saboda laifin da muke ma Allah. Subsidy wa ya ɗauke shi? Ba san wanda ya ɗauke ba? Naira wa ya ɗauke darajanta? Wa ya devaluating ɗinta? Wutar da kuke kallo, wa ya ɗauke subsidinsa? Abinci wa hana shigowa da shi? Ba su ba ne? Don ku azzalumai ne ku dangana ma Allah? Ku malamai, don ku azzalumai ne ku dangana ma Allah? Me yasa manzo Allah ya ce in kun ga barna ku kawar? Babu barna aka ce a kawar? Kuma an kabe duk malamai magabata, da wanda aka daka da wanda aka daure, akan me aka daure shi? Suwa suka daure, suwa suka dake shi? Ita zaluman shugabanni ne sun daure, suna kan suna goyon bayan su. Yanzu ne ko rana da aka yi daga Bauchi, da tsare ni da aka yi, da na bi abin da gwamnati take so ɗaya zai same ni? Zan bar Bauchi? Za a kai ni kurkuku? To wannan ba ita ce gwagwarmayar waɗanda waɗansu malaman ba za su iya ba, mu da muke iya ko suke cutar da mu da bakin su. Su ba za su iya yi ba. In an nan kama su je suna raki su cire hula. Kuma mun shi ne suke so mu zama kamar su matattu. Abun rainawan ku malamai, abun cin mutuncin ku malamai, abun zagin ku malamai. Amma azzaliman shugabanni su yi kun shiru saboda suna da kurkuku, suna da bulala, suna da DSS, suna da police, suna da sojoji. Saboda mu bamu da su ku zage mu. Haka ba haka ba ne? Saboda mu bamu da su. To mu muna da Allah, muna da Allah.
To, Ilahu Jalla mai duka ya amsa ya kuma dafa mana baki ɗaya, ya kare mu daga sharrin masu sharri, makircin masu makirci, ya kuma tabbatar da digadiganmu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da Ƙur'ani da hadisi. Mai sauraro, jawabi ka saurara cikin huɗubar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi wata ya gabatar a jiya akan wannan batutuwa da suka shafi Najeriya, irin halin da ake ciki na zalunci da kuma hali na zanga-zanga da kuma al'amari da ya shafi malamai wanda ake ta turka ana ta turka-turka akan wannan batutuwa, wanda wasu daga cikin malamai suka koma bayan gwamnati akan ba za a yaƙi gwamnati ba akan irin zaluncin da suke kai. Irin sa Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi suka kawo hujjojinsu dangane da abin da Allah ya ce tare da manzansa akan yaƙi da zalunci. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa mana, ya kuma kare mu baki ɗaya, ya kawo mana dukkan ƙarshen wannan al'amari na fitintunu da kuma hali na son rai da hali na son zuciya da hali na kwaɗayi da hali na rashin ganin gaskiya mu bita. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan al'amari, ka tabbatar da diga-digamu akan Ƙur'ani da hadisi. Allah ya ji kan Malam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba dan ya mutu ba, Allah ya masa jagora, da ire-iren malamai na Allah irin su shehin malami Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, tare da shehin malami Sheikh Albani Zaria, shi ma muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya ji kansa ya gafarta masa. Malamai kuma a Najeriya masu ƙoƙarin kamanta gaskiya da kuma adalci a yanzu haka kan tafikarwa irin ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zuciya ɗaya, to su ma dai mune musu addu'a tare da fatan Allah ya tabbatar da digadikansu akan gaskiya da kuma riƙon amana ba tare da cin amanar ilimi ba. Mai sauraro, da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.